Jama'a, mahaukacin kare ya ruɗe a halin yanzu kwata-kwata. Na dai san kun san da cewa zaman ma da ake so a yi tsakanin wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ita ƙasar Amurka ya samu matsala. Kasancewa ko an je an zauna, babu wani abin da za a cimmawa muddin dai ba a cire wannan mashigin ko kuma a ce wannan shingen ba da ƙasar Amurka ta sa a yankin Arabian Sea. To, abin da ke so ku gane shine, yanzu wai shugaban ƙasar Amurka yana wata magana wadda ko hankali bai ɗauka ma a halin yanzu. Wai zai zauna da manya-manyan jagororin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Abin da mahaukacin kare yake nufi, zai zauna da Mas'ud Pezeshkian da Abbas Araghchi, in son samu ne ya zauna da supreme leader na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To, yanzu abin da ke son gaya muku shine, ya za a yi a ce kai da ma wakilanka aka ce ba za a zauna da su ba a Islamabad, balle ka ce wai kai kana so ka ga wai jagoran addinin Musulunci ido da ido, kana so ka ga Mas'ud Pezeshkian, shugaban ƙasar Iran, ido da ido, kana so ku haɗu da Abbas Araghchi ido da ido, da manyan hukumomi jagororin Jamhuriyar Musulunci ta Iran? Ko ban gaya muku ba, na san kun san da cewa wannan abun is unbelievable and is impossible. Babu ta yanda jagoran addinin Musulunci Iran zai haɗu da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wai yana cewa yanzu za a haɗu ne a tattauna, ba na wasa ba. Wai kenan ya san da cewa duk wancan zaman da ake ada na wasa ne. Wai zaman da za a yi yanzu zama ne wanda za a yi ba na wasa ba, zama ne wanda za a yi domin a yi magana ta gaskiya da gaskiya, ba tare da wasa ba ko kuma wani abu, kamar yadda kuke gani ya rubuta. Wanda New York Times ta ruwaito cewa shugaba Donald Trump ya ce idan har dama ta samu, yana da buƙatar haka, saboda yana ganin cewa wai ita ce kaɗai hanyar da za a iya samu a fahimci juna face to face, gaba da gaba, saboda ba sai an samu wani shubha a ciki ba. Abin da muke so ku sani shine, tun jiya fa, bayan da wato shi Donald Trump ya sanar da cewa ya kama jirgin ruwan cargo na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Jamhuriyar Musulunci take ci gaba da mai da martane martani, take ci gaba da harba wato jirage marasa matuƙa zuwa ga wannan babban jirgin ruwan na wato yaƙi na ruwa na ƙasar Amurka wanda yake yankin Arabian Sea a halin yanzu, wanda an tafka asarori da dama. Ban samu lokaci ba ne tun ɗazu balle in zo in muku bayanin abubuwan da ke faruwa. Amma abin da ke so mu keɓar da hankalinmu a nan shine, shin wai kun san yadda Jamhuriyar Musulunci take ɗaukar jagoran addinin Musulunci na Iran? Kun san martaba darajar jagoran addinin Musulunci ta Iran? Kun san da cewa ko a negotiation da ake a baya, ba ku taɓa jin Sheikh Ayatollah Ali Khamenei yana shiga negotiation da wata ƙasa ba? So how do you think that it gonna be possible wai shi Mujtaba Khamenei zai haɗu da Donald Trump domin su tattauna a cimma wani abu? To, amma abin da nake so ku sani a nan fa shine, Jamhuriyar Musulunci ta ce ta toshe kowace irin ƙofa, ta toshe kowace irin kafa, ta toshe kowace irin wato hanya ta maslaha da ƙasar Amurka, idan dai har ba a buɗe shingen da ita ƙasar wato ita ƙasar Amerika ta sa ba a yankin Arabian Sea, idan dai har ba a cire wannan shingen da ta sa ba a Hormuz. Ita ma ta ce babu wani tattaunawa muddin akwai naval blockade na ƙasar Amurka. Ku bi mu a bidiyon mu na gaba. Duka labaran yau na tattara muku su, insha Allah zan sake muku su cikin daren nan Allah yarda, saboda tun da safe na je wurin aiki ban samu damar samun a kawo muku bayanai ba kai tsaye. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. To, amma abin nake so in tambaye ku anan shine, shin kuna ganin cewa abin da shi Donald Trump yake buƙata na ganawa da jagoran addinin Musulunci da sauran manya-manyan jigajigan wato gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran zai yiwu, mafarkin shi zai iya zama gaskiya, ko kuwa dai ya canza lale? Mu haɗa ku a comment section. Allah ya samu.